Malama, kin kira ni tun ɗazu. Na zo kin sa ni a gaba, ke baki ce ba, ke baki ce a ba, yaya lafiya?
Dole ce ta sa na kira ka, duk da dai na san cewa na maka laifi. Amma ko garzayo ni ba ka yi, sannan ko abinci ba ka bani.
To ni a tunanina kafin ki mun complain na abinci ko kuma bana zuwa na kula da ke. Amma ki sani wannan zaman da kike a gidan nan ba da izini na kike zaune a gidan nan ba. Kuma fitar da kika je kika ji wannan ciwon ko karaya ce ba sani na kika tashi kika fita. Sannan ko maganar abinci da kike, ai a ganina abincin da nake baki na kika rena shine har yasa kika fita kika je maula ne ko neman zakka har kika je kika samu wannan ciwon.
To yanzu kana nufin a ɗauke ni da wannan raunin a maida ni gidanka kenan?
Ni asuwa, ni ai ba ni da ikon yanzu da zan ce a ɗauke ki a kai ki gidana. Kawai dai abin da nake so da ke shine kawai ki zauna a nan ki ta kula da kanki, Allah ya baki lafiya.
To yanzu dai za ka ba da 5,000 za a ba wa masu ɗauri.
5,000 ko? Ya baki lafiya.
To jama'a, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam. An kai daɗe.
Na yi matuƙar farin ciki da ansa gayyatar da ne muku.
Alhamdulillah.
A matsayinku na attajirai da malamai na wannan unguwa tawa.
Masu dai abun hawa, masu dan abun hannunsu.
To To
da shugabansu.
Haka ne.
Shi mai abun hannu ai attajiri ne.
Haka ne.
Kai dai Allah, kai dai Allah kaɗai ya san wanda ke da shi. Da kai na wayannan
To makasudin dai neman ku da ni shine cewar ga dai azumin ya ƙara ya zo.
Haka ne.
Kuma dukkanmu mun san halin da ake ciki.
Sosai.
Na halin babu
Wannan haka
da talakawa suke ciki. Saboda haka muka neme ku domin bi magana akan abin da aka saba yi na neman a taimaka wajen kai kayan shan ruwa ga masallatanmu na kansu salawati na wannan unguwa tamu. To wannan shine makasudin kiran da aka yi.
Jama'a an fahimta?
Alhamdulillah mun
Abinda Asai ne yake ƙara faɗa fa shine abin makasudin kiran altajiran wannan unguwa shine domin a wannan wata na azumi da wannan yanayi da ake ciki ya kamata a taimaka. Allah ya ji kamalan nama ya ce ka taimaka wa na ƙasa sai na sama da kai taimaka.
Wannan haka gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, to saboda ku bada gudunmawa wajen kayan shan ruwa a masallatan mu na kamsu salawati.
To alhamdulillah.
Kuma alhamdulillah mun gode Allah subhanahu wata'ala, wata mata mai ƙaunar Allah da Muhammadu Rasulullahi ta ce kar a bayyana sunanta, amma ta ɗauki nauyin masallaci guda biyu daga 1 ga watan azumi zuwa 30 ga wata, ta ɗau nauyin abin da za a ci a sha na shan ruwa.
Alhamdulillah. To ya Ubangiji Allah ka sa mata a mizaninta.
Amin.
Kuma na yi farin ciki, na yi munna bisa ga wannan taro da ai kirawo domin a tallafa al'umman musulmi. Allah Ubangiji saka da alkhairi. Kuma na yi godiya bisa ga wannan kira da aka yi mun ta tafarkin aljanna. Domin wannan harka ce tafarkin, hanya ce tafarkin aljanna. Na gode, na gode, na gode, ina godiya. Kuma ni ma na ɗauki nauyin masallatai guda 7.
Allahu akbar.
Kai musu kayan buɗe baki insha Allah.
Allahu akbar.
Allah Amin, amin.
ya saka da alkhairi.
To mai anguwa, ni ma na ji daɗin wannan bayani. Kuma ina ƙara gode maka da karamci da kake nuna mana duk lokacin da ka kira taro a gurin nan. Wallahi bawan Allah nan ba dan kansa yake kiran taro ba, dan mu yake kira.
Wa kake ga wani magana?
Ranka ya daɗe nake gayawa.
Lokacin za a naɗa shi me ka bashi? Me ka bashi?
Alhamdulillah.
Mu ne muka zama yangon mu.
Alhamdulillah.
Ha? To yayi za ka ta magana, za ka magana Ai to haka ne mana.
Allah ne ya bashi wannan.
Dan magori.
Dun kun zo a matsayin kuma wai masu arziki.
Alhamdulillah.
Haka da mu da
Alhaji.
Alhamdulillah.
Ya haƙuri.
Me gudunmawa da zaka bayar?
Ni gudunmawata akwai masallatai guda 3 na bayan gidana, na ɗauɗa ne cin da ci da su da shayar da su tun daga yau 1 ga wata har 30 ko 31 ba.
Allahu akbar. Allah ya saka da
Amin.
Yanzu abin da a yi malam, saboda kowa na da uzurin shi taro da addu'a.
Alai Madugu. Wa'annan fa su ne ƙananan attajirai na wannan unguwa.
Eh.
To kai ne shakundum.
Suka ɗauke mun ba.
Uba ne kai.
Kai ne majigi ƙarshen kallo, daga kai shikenan ya tashi.
Kallo ya ƙare.
Duk wani attajiri a unguwan nan bayan kai dai a saurara.
To madalla.
To ka ji dai
abin da zan ce muku. Allah ya muku albarka.
Amin.
Abu ya taso kun yi mu maganin abu. Dama ai an ce maciji idan yi kafa Ya huta da jin ciki. Duk wahalar da maciji yake yi yake jin ciki, ran da duk ya yi kafa shike da an gama. Ko ba haka ba? Wannan ɗauke mana nauyi da kuka yi.
A mu ba kafar ka ba ne.
A'a, a'a, saurara.
Malam, ai wannan kalmar da ya amfani da ita ta maciji idan ya kafa.
Ka sani. Eh.
To Allah ya saka masa da alheri. Ai magana ce.
Gaskiya ne.
Ta yiwu akwai tanaji da yawa matasa na wannan Yanki namu.
Yanki. Eh.
Ai masa
Wataƙila da ko za ka koyar da su 'yan sana'o'i ka sa ɗora su
A'a, ka gani. Ka gani fa. Ka gani fa. Abu kai ce na masu hannu da shuni. Aka zo aka haɗa kai suka ɗauke. To wa'annan yaran me kuke so su yi kuma? Ai an gama.
Suka faɗa abin da za su iya yi.
To an gama. To shi kenan.
Alai Madugu, Alai Madugu, ai ciyarwa ake magana.
A to yanzu dai sai na
Masallaci bakwai, masallaci uku.
Ga waccan baiwar Allah da ba a faɗi sunanta ba.
Ga waccan baiwar Allah.
Ni na san kowace ce.
To
Ba ruwanku, ba ruwanku ba ne.
To sauran.
Abin da nake so Abin da nake so da ku. Tunda abin ya zama haka.
Na'am.
Ni ma na yunƙuro.
Alhamdulillah.
Duk wani mai azumi a nan ƙasar ka.
Na'am.
Ina gayyata shi a masallaci.
Na'am.
Amma ban da haɗama. Don Allah a ja kunnen mutane ban da haɗama. Duk mutanen duniya duk wanda zai yi wani abu sai kuma ya zarce ya je ya ɓata mana rai a abin da ake ba su. Ban da haɗama kan mutum ya ɗauki ya ɗiba ci zai kai gidansa. Amma in Allah da kunun tsamiya.
Iye?
Sai kowa ya samu kunun tsamiya a nan.
Kunu?
Na tsamiya ba?
Kunun tsamiya? Alai Madugu. Magana fa ake ta shan ruwa da azumi.
Alhamdulillah.
Kana magana kunu.
To, na yi laifi. A na yi laifi.
A'a.
Mai unguwa.
Na'am.
Tun da an ce ba son kunu na tsamiya.
Na'am.
Mu dawo da magana baya. Ina da farfarar dawa shekarar ta uku tana a rumbu. Gobe in Allah da za a barsa ta ko ba a surfe ba. Za a yi garin ta, za a yi tuwo. Za a kai wa masu azumi.
Tuwon dawar za a kai masallaci?
Insha Allah na zan
To a to tsaya ka ji. Maganar wannan tuwon dawar a dakatar da shi.
To.
Maganar kunu da kai.
Yawa to An haƙura da tuwon dawar kunun.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da
A kawo kunun.
Allah ma Aminu kakka dawo da shi baya.
Eh, ai bayani nake ma.
Kai ka shi yazo suke kullum bai yana zo guri na.
To ai yanzu bayani.
Kun san yana zo guri na?
To bayani nake ma.
Guri na ke zuwa.
Yanzu dai bayani nake ma.
To yanzu magana ni kuma nake ga maka abin da baka sani ba. Saboda haka sai ya ce da ni abin da mutum yake so yake amfani da shi. Da shi yake ba wasa da Duk duniya ba abin da yake so a lokacin azumi irin kunun tsamiya.
Kwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Yanzu daurewa zai ma amma da kunun tsamiya nan.
Haka ne.
To yaushe kuma laifi na yi?
Yi ba.
A'a, kai laifi ba.
A'a, baka fa yi ba.
Laifi na yi.
Ni fa yanzu ban ga laifinka ba. Amma dai abin da ka fi so kunun tsamiya.
Shi ne fa so.
Amma ba ka son tuwon dawa.
Ba batun tuwon dawa.
Yawa, to yanzu batun tuwon dawar da ka yi.
Yawa.
Ka ajiye shi a gefe.
A kawo kunun.
Kada a yi.
Kunun Allah ya saka da alheri. Dawar ma amma za mu turo ma mabukata za su zo gida su
Duk abin da za ku yi shikenan, shikenan.
A tau. Sa'a dai sa'a ma wallahi. Gidan gaba naka na baya karnuka da mutane.
Tilas. Tilas.
A bar za ka ba.
Ta nawa?
Ai yanda ake ranan nan.
A'a. Mutane ba sa ganewa.
Ai da na samu gindin tsamiyan nan.
Eh. Kana ɗaure sai koma gefe kai shuru.
Wallahi.
Ba abin da ya dame ka. Sai da ca cikin kankanin gadin. Ka ca cikin kwalo ka ringa kowa ya zauna, kowa ya zauna.
A gida?
A cikin kwalo ka.
Au.
Ai kana cakewa da wiwi.
Ai ba zan
Idan ƙaramin ƙwaƙwalwa ce. Sai ka ringa ji ana cewa kowa ya zauna, kowa ya zauna.
Ba zan ma dawo ba sai an sha ruwa zan dawo.
Ngona.
Ka za ka ban gobe ba shi na neme ka ba.
Allah ko?
Allah.
To kara. Ya azumin.
Azumi. Azumi ni dan azumi na sani.
Ye?
Alquran. Ah.
Ku kuma ku nan ne mutane masu kuke matsa kanku. Yanzu a Tanzania.
Eh.
Mutum sai ya shekara 40 yake fara azumi yake fara sallah.
Kuma fa kaga da a can ne wannan ba amma fa yayi ni ba.
Ina! In a Tanzania ne? Kamata a Tanzania kamata bai fara azumi ba.
Ko ma dai kai bai fi ƙwaya uku ba.
Shi ne.
Kuma wai ma tsaya. Mutane suka ce aljannan nan fa ta mai rabo ce.
Ta mai rabo ce.
A'a, ko kai azumin nan ko baka yi ba, ina ganin ai za ka yi ga aljannan nan in Allah yi.
In dai baka ji a cikin kanka ana kowa ya zauna, kowa ya zauna, to ka caku ba.
Ƙwarai kuwa.
Amma da ka caku za ka ji ana ina busa ta didi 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 Jihar Kano eh.
Jihar Kano na magana.
Ko ka ji ana jakar magori, to ka gama haɗuwa.
To yanzu mu bar wannan zancen, bari in je in yi abin da na yi kafin Allah ya kawo min shirya.
Shine magana, Madalla.
Bari in je gindin bishiyar.
Ba matsala. Amma wannan kai dai baka ta yasa rayuwa. Alƙur'an ka wanda ita a banza a wofi.
Balaraba, wannan irin dakwalan kaji haka sai ka ci a gidajen birnin tarayya Abuja, Balaraba.
To ai ke kaɗan ma kika gani. Da ashe zai shigo da shefanan a gabanki ya ajiye min shine zaki ce kin ga abu, amma yanzu me kika gani? Ai kaɗan kika gani. Tab ai ni bana wasa.
Ashe ko duk cutar coronavirus ɗin nan da ta addabi talakawa ko ba ku san ma ana yi ba. Mijinki na dai fatan daga ganin alama ya canja sana'a ko?
Wace sana'a? Wannan dashin nan dai da kika sani muna yi tun farko shi ɗin dai muke har yanzu har gobe. Kawai dai ban sakan masa ba ne ba. To in ban da ke sai a ce yanzu kika yi aure? Ko jiya kika yi aure? Ai namiji kake yadda ki saka masa ragama. Kawai in kika tambaye shi abu ba ne abu kaza ya ce miki babu. Dage wa hannunki kamar za ku yi dambe. Za ki ga ya zaro kuɗinsa duk inda suke ko kuma duk abin da kike buƙata ya kawo miki. Kina faɗa buƙatar ki zai kawo, amma kin wani sakaka. Ai namiji ko in kika dan saka mai ɗan igiya kika ga zai rarrafa, janyo shi kusa da ke.
Allah Balaraba.
Dan mai dashi ma baya inda hali.
Na yadda da
Ai haka suke. Ke gani nake ma fa kina dan wasa wasa. Don wallahi da ni ne da wannan mijin naki da haɓa. Alƙur'an sai dai in riƙa bayarwa a unguwa. A'atu.
Na yadda da zancenki, amma insha Allahu zan ɗau mataki.
Kar ma ki ɗauka ki zauna a haka zaki tsufa. Kin ganni na? Kullum bari ma in zubo miki kaza guda ɗayan kawo miki. Ki ɗan je ki ɗan
Wallahi na gode. Allah ya ƙara arziki.
Kwanta nan ni ba na
Allah ya saka da alheri.
Me kayan miya? Yawwa. Barka da yammaci. Ya gari? Ya kasuwa? Ayan nan ba damuwa eh. Na ga yara sun tafi. Yanzu ko ana samun kabewa?
Eh, akwai kabewa.
Ikon Allah. Na ga ta yi wahala ne.
Ana samu.
Sai wa dalla.
Ke me za a baki?
Yawa.
Ko da yake a kabar katin a hannunka ne.
To.
To ba da saboda yana cakuɗewa.
Eh, laushi da yawa ba? Eh, gaskiya ne. To babu laifi. Na gode. Sai an jima. Eh. Mala'u jima mala'u.
Kai ka ce da ban tashi ma shikenan da lalabo za ka ci. Mai gomin ɗibuna saboda kafin nan a sha ruwa.
To ai wannan yayi ma yawa.
Wallahi ba zai yiwu ba. Ka ƙara mu. Ha. Wai ne abu tambaye ka. Mage ce ne ko gafiya?
Wannan kajin ne na makota mana da kake ta cewa a kura.
Kwarai kuwa. Jiya ma magen malam kasanmu ta shigo. Na kwance kwance ne. Na riƙa mata dutse ya ta gudu. Alaiki salamu.
Sannan ku.
Yawo sannu ka dai.
Ke fa matsala ta da ke kenan. Tun ɗazu tun safe nake zaune nake jiran ki, wai ba za ki zo ba sai da rana tsaka.
Kai fa matsala na da ke kai kenan. Faɗa faɗa kai baka da haƙuri. Baka sai yanzu azumi ake yi ba, sai ana ɗan yi wa gida ƙananan dabaru tukunna ake samu ake fitowa.
To shi ya sani ne?
A'a.
Shi ya sani.
To ungo ke wannan shiga ciki.
Ina?
Na zuwa ciki mana.
Ɗaki wai?
Eh.
A'a ba zai yiwu wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Ko in ba ku kunna Allah ni ina kunya ina kunya.
Aba jarmai.
Da rana ne fatsar fatsar kuma?
Kuma da ranar nan jarmai duk abun nan fa ɗaya ne fa.
Haka ne to ka wani abu.
Kai fa yanzu kana ganin kuɗin nan suka ƙare a hannu.
Wallahi tallahi in dai kana son ta zauna a cikin ɗakin nan to ka kawo wani abu, in kuma babu to ta fito. Ha?
Ai kai ka ji matsala ta da kai kuɗi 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 kuɗi.
To.
Hawa. To gashi.
Nawa ce? 1000 ce? Ku je ku sha ku.
Kowa zo fa a ce mun ba a ce ba.
Kar ka damu.
Yawwa. Ni ba za in shiga da
Sai ba matsala. Yawwa to bari mu je in an sha ruwa in ci naman nan. Ni ba sani ba ko azumin nama yana nan ko babu. Dan shekaran jiya a jiya dai daren jiya a buge nake. Sunana Suleiman Yahaya Hamma wanda aka fi sani da Bosho. Ku ci gaba da amfani da dunkulen Sira. Ramadan Karim.
Ni zan fita. Amma gaskiya naman kazan na jiya da Kika samu. Ai na kika samu shi yayi daɗi wallahi.
Au malam ma samuwa ne?
Eh mana.
Yanzu a ƙasar nan a ina ka taɓa ganin bolar masara ballantana ka ce yau ga bolar kaza? Fi sabilillahi.
Ni ba ca ne a bola kika samu, na ca ina kika samu.
Ha? To siyowa ne malam.
Kuma sai To.
In ka fita yanzu Allah ya ba da sa'a ka mana kawai naman rago na ƙaramar dabba.
Na ƙaramar dabba.
Ƙwarai.
A da me zan siyo naman ƙaramar dabba? Ina na ga kuɗin kuma wa na ba ajiya da zan je in karɓa su? Saboda Allah kin fa san halin da ake ciki.
Yanzu dai kana nufin cewa idan mun kai azumin nan kullun shinkafa za mu dinga ci fara da mai a cikin gidan nan? Fi sabilillahi.
To wannan din ma sai na fita gurin abokai nake zuwa wannan suke dan taimaka min. In aka samu ya girgije an gama tsinta an ware tsakuwa an ware kukus shine nake karbuwa fa in kawo fa dafa.
To gaskiya malam ni wallahi ba zan iya ba in dinga kai azumi a marar nan ga zafin rana ga wahala sannan a ce wai da in sha ruwa da mai da yaji shinkafa, wallahi na gaji malam.
Sa'a.
Na'am.
Saboda Allah yanzu ke ba za ki zama mai haƙuri ba ne? Ki bari ma a saki hanya, in aka saki hanyar za mu ga yadda za kin fa san ina da kuɗi ni ba nama ba wani abu ne a gona ke kin sani. In aka saki hanya sai a kawo ba naman karamar dabba ba ko naman jimina kike so in dai da kuɗi sai a so miki. Ai kin sani in dai da akwai za a yi, in babu ne sai a
Malam Allah ya ba da sa'an ka fita amma ni dai ina jira. Dan ni gaskiya na gaji ina jira.
Kina jiran karamar dabba?
Karamar dabba nake jira.
Karamar dabba to da karamar dabba da babbar dabba